Assalamu alaikum. Idan ba za mu manta ba, a can baya CBN, Central Bank of Nigeria, ya dakatar da harka ta cryptocurrency. To, a wannan makon ne mataimakin shugaban ƙasa, Farfesa Yemi Osinbajo, ya ce ya kamata babban bankin Najeriya, wato CBN, ya sake duba matsayinsa na haramta amfani da kuɗin intanet a ƙasar, wato cryptocurrency. A farkon watan Fabrairu ne Central Bank of Nigeria, CBN, ya haramta amfani da kuɗaɗen bisa dalilai na tsaro, yana mai cewa ana amfani da su ne wurin ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma halasta kuɗin haram a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shi dai Farfesa Yemi Osinbajo ya yi duba ne da yadda mutane suke cikin wannan harka ta cryptocurrency, ya kira ga shi CBN da ya ƙara duba matsayarsa akan soke da hana mu'amala da duk wani abu da ya danganci cryptocurrency, tare da rufe account na wanda suke gudanar da wannan al'amari na cryptocurrency a duk commercial banks a Najeriya. To, jama'a, ya kuke kallon wannan ra'ayi na Osinbajo? To, Allah ya sa mu dace. Idan wannan shine kallon bidiyon mu da kai na farko, ka danna mana subscribe. Idan kuma kai mana subscribing tun a baya, sai kai mana sharing, kai like. Muna godiya.